Na farko, alaramma.
Na.
Wato wa'azin 'yan ta'adda. Su suka ƙirƙiro wa'azin zuga mutane su shajja'a su har ƙuna bakin wake. Saurara ka ji, bari ka ji saƙon da muke ɗauke da shi yau. Saurara ka ji.
Wallahi ni ina sa ran zan ɗauki bindiga, ina sa ran a raina zan ɗauki bindiga in je ƙasashen da ake gwagwarmaya a yi da ni. Dan wani wawan ɗan bidi'a, wawa matsoraci, ni dai hana ni fita. Dubi wa'azin da aka yi gidan su Bala Baba Karami jiya, mutane sun kai biyar suka bugo mu telefon. Ta yi ma wasu ma yan bidi'a ne, ban san su ba. Malam, kar ka yadda ka je gurin, an yi shiri za a yi makirci, za a kashe ka. To an kashe ni hanyar da'awa faɗuwa ne? In an kashe ni wajen gwagwarma da yan bidi'a, kana jin laifi ne? To in ni yanzu ya kai ma akwai barazanar ɗan bidi'an da zai hana ni fita, to ba zan iya zuwa jihadi ba kenan. Me kuke ce mutanen da suke sa bom a jikinsu? Ya san zai mutu ba makawa, ya je shiga ƙungiyar kafurai ya mutu, in ya so ya bar gwagwarmaya da yan baya. Su ba su son ransu, ba su son ƴaƴansu, ba su son matan. To me bambancin mu da su? In dai waɗannan hayaniyan ƴan iskan ƴan bid'an za su iya mana barazana kar mu je guri mu kasa zuwa, ya nuna ba za mu yi jihadi ba. Kuma duk wanda suke jihadi a duniya ahlus sunna ne, ba sufi ba dan shi'an da yake jihadi. Suwa suka karɓi mutanen Amerika a Iraki? Ba yin shi'a ba ne? Suwa suka karɓe su Afghanistan? Ba kai jihadi. In ka je Algeria, su ne. In ka je Masar, da su ake gwagwarmaya. In ka je Saudiya, da su ake gwagwarmaya. In ka je Afghanistan, su ake gwagwarmaya. In ka je Chechnya, da su ake gwagwarmaya. In ka je India, duk ba su ba yi ƙoƙarin su addinin suka ɗauki carbi mai tuta tuta, bakin ka yana motsi kamar mahaukaci, addinin su kenan. Amma su ɗauki makami ba sa iyawa.
Ba su iyawa, ai ta'addanci ne. Kun dai laƙa mai suna, kuka ce mai sunan shi jihadi. Ta'addanci ne, ƙunar bakin wake. Wani annabi ya taɓa karantar da al'umma shi cewa ya ɗaura abun mutuwa ya je shiga cikin mutane ya latsa abun ya mutu? Alaramma, duk irin wannan karantarwa ita ta kawo duk ta'addancin da ka sani. Dalilin ɗabi'un ƙasashen Larabawa da ake karantar da wannan ta'addancin shine wa dalilin har abun yana so ya biyo mu, ya zo ya same mu nan ƙasai. Wannan abun fa da suke faɗa, sai da fa aka yi shi. Yanzu wannan yana faɗi tun kafin a fara yi, amma sai da aka yi shi a ƙasai.
Ƙwarai ku.
A ɗaura bam a je bam ya ƙone mutum, sai da aka yi shi a ƙasai.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu ga nan ana yin shi a ƙasashen duniya. Kuma alhamdulillah sun gaskata ni da na ce duk ƙasashen da kasan ana yin irin wannan ta'addancin, na ce ba ɗan ɗariƙa ko ɗaya. Ga yanzu da bakin shi ya faɗi, ya ce ba inda 'yan ɗariƙa sufaye suke yin wannan abu. Ya ce su ahlus sunnan nan dai suke yin abun.
Haka yace.
Wa shahidu ala anfusihim kenan.
Annahum kanu kafirin.
Al-iqraru aula min ash-shuhudi.
Gaskiya ne.
Saboda haka gaskata ni ne cewa duk inda ka ji ana irin wannan ta'addancin, ai ƙunar bakin wake. Yanzu kaga abin da yake cikin karantar da mutane, za a karantar da kai ne a nuna ma jihadi ne, cewa in ka je kai wannan abun shikenan aljanna kai da kayi ƙunar bakin wake. Kuma ni ban taba ganin toshewar basira irin wannan ba. Malamin da ke jagoranta a je ai ƙunar bakin wake, shi ba zai je yayi ba. Abin da zai karantar da kai cewa zai je ka latsa, kana latsawa da an ce ɗaram aljanna kai. To tambayar farko, shi bai san aljanna?
Ƙwarai ku.
Kuma inda alkawari ne na wasu dalolin kuɗi aka ce a je a ansa ƙarfe kaza, zai tura ka ne shi ya ƙi zuwa? To ya aka yi in dai har yana son ka da jin daɗin lahira, ya aka yi bai so ka da jin daɗin duniya ba? Ko da ma ƙarya ce dai. Duk wanda ya yarda ya ce ma aljanna ce, kana latsa sai aljanna, da tulin daloli da aljanna wane fi wani? Amma kwatanta su?
Ba a kwatanta.
To in kuɗi ne shi zai je ya anso, amma kuma in bom ne sai ya ce latsa, kana latsa aljanna kai. Kai abin da za a yi ma kawai bayani, a ce an gama ma bayani, kawai je ka. Ya kamata in dai abu ne na gaskiya, to ai shi ya kamata ya fara yin wannan abu. Allah kare mu.
Amin.
Zan aika sako ga malaman ɗariƙa da ke ƙasar Nijar, irin su Shehi Chota da kuma Sheikh Siraja Ƙaura Asha. Suke da ɗalibai a ƙasashen Turai Birjit.
Ƙwarai ku.
Ya kamata su sa a koro 'yan maulan nan da suka tafi.
Gurin su
Da ga can sun je sun musu haraji na dala dubu dubu.
To.
Eh? Kuma kun je can kuna kafirta malaman su, kuna cewa 'yan ɗariƙa, kun ce mushrikai ne, kun ce kafirai ne, nan kuna da kasason da kuka kafirta su, can kuma kun je wurin almajiransu.
Ƙwarai ku.
Ya kamata shehin nan na Cota da Sheikh Siraja Kaura Asha duk su sa a koro su, domin akwai wani kuskure ma da na ga sun tafka. Tahiyar da suka yi nan sai na ga ba aunaka aunaka ciki.
Haka ne.
Kuma aunaka aunaka yana da sa'a maula. Tunda shi an mota yana cewa.
Kwarai kuwa.
To me dalilin da zai sa ku bashi? Saboda haka kahin mu karar da maulai kwata kwata a hana ta, ya kamata ku riƙa hita da shi. Kuma yanzu ba ku mai adalci ba irin yadda ya tara 'ya'ya kwatsa kwatsa, in kuka riƙa tafiya kuna bar shi, to mu za ku bar ma 'ya'yan nan Najeriya za mu yi da su?
Gaskiya ne. Ai malam, haɗa ɗaliban malamin nan na Ghana ma.
Eh, malam na ga, eh, ƙwarai ko, ƙwarai ko, babban shehin nan na ƙasar Ghana ba?
Kwarai kuwa.
Kwarai kuwa sosai. To ya kamata shehi mai Kano ba? Eh, Shehi mai Kano.
Kano. Tabbas.
Wanda ya rasu ai ya bar waziri. Shi ma wazirin ya rasu, sannan kuma an ƙara barin wani wazirin. To ya kamata duk su sa a koro su daga can, saboda nan sun zo sun kafirta kowa, kuma sun tafi can suna aza masu haraji. Ya kamata kahin a kai ƙarshen maulai komi da komi, to gaskiya waɗanda suka biye maku, suka tara 'ya'ya kwatsa-kwatsa, kuma kuka koya masu wannan hanyar, bai kamata kuma ku riƙa ƙyale su kuna tahiya ba.
Gaskiya ne.
In olsa ce, ba ya warke olsa ba? Ai kwanaki sun ce abin da ya sa ba su tayi da shi ba olsa ce. To yanzu tunda ya samu sauƙi, ko in wurin dala ne ba a zuwa da shi, ni ban gane ba.
Ai Turai ba magana olsa ma.
To ka gani. Gaskiya za mu shigar da korafi mu ce to kahin dai a hana abin da mun hana ba ku hannu ba, muna cikin hana, to kahin ya kare kalar da za a riƙa yi da su ɗin kwano, tunda yanzu na san dole mu tura ne ku tura, mu hana ku ce sai kun yi, to kahin a da karar da komi, gaskiya ku daina barin aunaka aunaka.
Gaskiya.
Tunda yanzu na siyasa kaga mun hana, to ya kamata yanzu za ku riƙe ta gaskiya riƙa ta da shi.